So, having a retired general seated before me, I think is quite an opportunity. And it's a very good opportunity for me to utilize, looking at the situation of the country at the moment. And Nigeria is blessed with generals like you who are still alive, healthy and hearty. And the security situation in the country is getting out of hand, so to say, sir. Where do you think Nigeria got it wrong to where we are today?
I honestly feel that as a country, where we have got it wrong is that we did not press on, strategically pressed on to have values and core values that we were all brought up with to be instilled and to be imbibed by our own children as they were growing up. We have allowed too much freedom to children, and in pursuing the gains of life, we have allowed the running of our homes to be done by nannies, house girls, house boys, and other people who themselves have a lot of limitations, but we have allowed the running of our family into their hands. And so they are also afraid they want to keep their job, so they will not even want to stop any child practicing or exhibiting some bad behavior. And when we, the parents, are back, we are too tired. And we within a short time, they will go to bed and wake up tomorrow, go to school, we go to work. So we have not allowed the running of the younger people to be done by others, not by we.
In the wrong hands.
And then we also, some of us parents, believe in bribing our children and think that's the best way. Oh, when you are having so much work, the child say, oh, daddy, I want this, and you want peace. Instead of telling that is not possible, you want peace, you don't want to scream, you don't want to cry. So you give him what he wants. So the children grow up believing that they can get what they want, or they can even intimidate their parents to get what they want. So gradually this started coming up, and we have just lost control. Our value system has changed so much that people don't ask questions today. How do you arrive at that wealth? And then if my colleague has made it and has been successful, in quote, I will also want to be successful. And when the society condones it, then we will get to where we are getting.
Okay, sir. Lastly, we still have to fall back on you, the elderly, the experienced, our generals, and whatever. Things are getting out of hand. What is the way out now, sir?
Well, I think, first of all, about the security of this country, I think the big challenge we have is that there is a wrong notion that we expect the military to solve virtually every problem in Nigeria. Kidnapping,
Insurgency.
insurgency, fight between farmers and herders, banditry, even kidnapping, everything. That is, to me, that is one of the way we have got it wrong.
It's not possible.
It's not just possible. The military can only provide an enabling environment so that those who are elected by the people should now be able to fight all the wrong things. If people want schools, if people want hospitals that function, schools that function, people should be able now to hold their elected leaders accountable. But at now, because of the people want to win election, when election comes, so many things are done. Some are willing to sell their votes and to the highest bidder, and so they cannot hold those people accountable. But if you have dialogue with the leaders, And the people are empowered and say, "I'm trusting you with my vote. So you will be accountable to this vote I'm giving you." Then things will be much easier. And in the whole fight against the insecurity, I believe that we should go down to the grassroots. We should bring everybody, every hand on deck. We should mobilize everybody. We should sit at the grassroots to ask people what is wrong. You will be surprised that those who wear the shoes and they are pinched, they can't go to their farm, they can't stay, they can't go to fish, they can't earn a livelihood. They will find you solutions that you will be surprised that those in high offices cannot. And with that, you will then find out that we will find a bottom-up, a grassroots solution that will help us to be what we want and to have stability in the country.
Thank you.
Finally, without security, there can't be development. And if there is no development, there will be insecurity.
Thank you very much, sir. Sir, briefly in Hausa, ka karɓi lambar yabo a wajen ɗalibai, 'ya'yanka, jikokinka wanda suka gano cewa su suna yaƙi da cin hanci da rashawa ne kamar yadda gwamnati ke cewa tana yi, kuma suka gano akwai irin wannan alamomi na gaskiya da riƙon amana da waye da waye a tare da kai, suka ga ya kamata su maka wannan, su baka wannan lambar girma. Ya ka ji a ranka?
Lambar girma da suka bani na ya faranta mani rai. Ya faranta mani rai domin na ga ashe a zamana da rayuwana akwai abubuwan da na yi da ni ma wani lokaci ina tsammani ba wanda ke duba. Ashe akwai wanda suke duba. Har yaran nan sun ga ya cancanta su bani wannan lamba, na gode. Abu kuma abin da muka faɗa da su da suka faranta mani rai shine sun ce wannan cin hanci da rashawa ba wai kawai a gidan gwamnati ba ne ba, ko a makarantu ko a gidaje ana yi. Don haka suna son mu haɗa hannu duka mutane a gidaje, a unguwanni, a kasuwa, a ofis, a wajen aiki, mu haɗa hannu tare. Domin in ba mu haɗa hannu ba, wannan cin hanci da rashawa ba zai ƙare ba. So abin da ya faranta mani rai kenan, suka ce za su haɗa hannu da kowa da kowa domin gaba ɗaya mu ga mun ga yadda za mu ci kan wannan abu.
Sir, na same ka yanzu a zaune, kuma ina ganin dama ce wanda ya kamata a matsayinka na wanda ya kai har matsayin general a aikin soja, ga kuma ƙasa ta rikice a maganar matsalar tsaro, ya kamata mu ji ta bakin ku. Me ta ina kake ganin ƙasar nan ta samu kanta inda take na taɓarɓarewar harkar tsaro a ƙasar nan?
Well, ni a ganina mun bar maganan al'adunmu da tarbiyya yadda aka tada yara kamar lokacin da muke yara. Na tuna da ina girma akwai wata rana kenan na je makaranta. Wani abokina ya bani fensil na rubutu. Da na dawo gida, mamana ta san cewa ban je makarantar nan ba da fensil. Da na dawo ta ga fensil, ta ce, "Na waye?" Na ce, "Nawa ne." "Ina ka samu?" Na ce, "Wani ya bani." Ka san abin da ya faru da gari ya waye? Da za ni makarantar, mamana ta bi ni har makaranta, ta tambayi yaron, "Kai ka ba ɗana fensil?" Ya ce, "Eh." Inda na samu har na kwana a gida kenan. So, irin waɗannan abubuwa yanzu mun manta da su. Iyaye muna bin neman abubuwan duniya wajen aiki, mun zauna mu yi ta aiki har 12 dare, mun gaji, ba mu kula da inda yaran mu suke ba. Wani lokaci ma sai mu ma mu yara sun dame mu, "Kai, ina iya, baba ina son wannan." Ka ga iyaye don dai su ce kada da yara su dame su. Ka ga uba ya sayi telefon na dubbai, naira dubbai, ya ba ɗan shi wanda bai san hawa bai san sauka ba. So in ya girma me yake nema kuma? So abin da zai sa ma mutane su je makaranta, su yi ƙoƙari a makaranta domin su ma su zama masu gidan kansu gobe. Babu in gida ne, Yaro na shekara 15 an riga an gina gida an bashi, yana da mota, yana da me, to me za ka nema? To amma kuma tun da suna da ji da samartaka da kurciya, dole su yi amfani da kurciyarsu. A wani lokaci sai a yi a inda bai cancanta ba. So mu shiga irin halin da muke ciki.
To da kiran ka ne na mafita, ƙasa dai ta rikice, magana harkar tsaro ba kwanciyar hankali ko a gida ko a hanya ko a daji ba su.
Abubuwan ya kamata mu zauna dukkanmu, babba da yaro, sarakuna, masu aikin gwamnati, dukkanmu ya kamata mu zauna mu tambaye kanmu me ya faru. Na tabbata in mun zauna, ba wai kowace rana a ce sai wanda aka zaɓe su ko kuma a'a sai waɗanda suke manyan mutane a gidan soja ko a aikin tsaro. Waɗanda abin na ya shafe su, wanda zai gari zai waye ba da mutum ya je noma, ba zai iya zuwa gonansa ba saboda abubuwan da ke faruwa. In ka tambaye shi me maganin, za mu yi mamaki in mun zauna da su, a mutane a karkara da kauyuka da ko'ina, mu zauna su yi magana, wallahi za ka yi mamaki yadda za su gaya mana abubuwan da ya kamata a yi domin a samu zaman lafiya. Domin wannan abin in ba mu haɗa kai duka ba, wallahi dukkanmu za mu gama, dukkanmu a kasan. Don haka abin da ya fi mu haɗa kai duka, ba babba ba yaro, ba wanda zai ce wai shi yana aikin gwamnati, a shi sarki ne, a shi ɗan majalisa ne. Dukkanmu mu haɗa kai mu ga yaya za mu yi mu sha kan wannan abu kamin ya sha kanmu.
To Allah ya sa.
Na gode.
Thank you very much, sir.